Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. ‘Yan uwa, bidiyon mu na bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci domin zai yi bayani ne akan wani abu wanda ba kowa ne ya san shi ba, ma'ana GIF. Wani hoto wanda za ka ga yana motsi kamar bidiyo, wanda za mu iya cewa ma dai bidiyo ne, amma dai kuma za ka gan shi a hoto ne. Wanda za ka ga hoto ne amma kuma yana motsi kamar bidiyo. Domin ganin yadda wannan abu yake, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon. Amma idan kai sabo ne a nan ko kuma baka danna mana subscribe ba, muna roƙonka da ka danna mana subscribe. Sannan kuma ka yi like, sannan ka yi share ɗin wannan bidiyon zuwa 'yan uwa domin kowa ya amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. Da farko dai wannan shine application ɗin da za mu yi amfani da shi. Zan ajiye muku link ɗinsa a description, ga mai buƙata sai ya taɓa domin ɗauko wannan application ɗin. Da farko dai idan ka buɗe application ɗin, wannan fuskar zai kawo ka. Nan wurin da kuke gani guda biyu, idan akwai wani GIF ɗin a wayarka to za ka iya yin editing ɗin shi a nan. To amma mu yanzu babu wani a wayar mu, za mu haɗa ne. A wannan na farkon za ka zaɓi hoto ne daga cikin wayarka sai ka yi shi, amma kuma idan ka yi shi da hoto ba zai yi smooth ba, saboda hoto za ka gan shi yana da ɗan wannan haka, ba zai yi ma smooth kamar yadda sauran suke yi ba. Idan ka shiga za ka zaɓo hotuna ne daga cikin wayarka. Misali za mu iya zaɓar guda biyu, amma za ka iya zaɓar hotuna ko guda nawa ne sai ka yi good. Za ka iya haɗa shi take, zai baka manage, kana taɓa za ka iya yin editing ɗin hotunanka a nan. Idan ka kunna haka, idan gudun shi ya yi ma yawa, za ka taɓa nan inda aka rubuta speed. Kana taɓa zai kawo ka nan. Idan ka jawo shi za ka rage ma abun gudu. Misali yanzu kun gani yana rage gudu dai. Idan haka ya yi ma kawai sai ka bar shi. Sannan idan ka taɓa nan inda aka rubuta decoration ɗin nan, za ka zaɓi wani hoto ne a wayarka. Nan inda ke da alamar kyamara, idan kana taɓa shi zai kai ka kyamara ka ɗauki wani hoto wanda za ka ɗan sa a jiki. Sannan wannan na biyun shi kuma zai kai ka cikin gallery ɗinka. Misali yanzu muna taɓa zai kawo mu nan, za mu zaɓi wani hoton a cikin wayar mu. Misali yanzu bari idan muka zaɓi wannan hoton, za mu iya matsar da shi mu ajiye shi a wajen. Misali kun gani, za mu iya ajiye shi a wajen. Sannan nan idan akwai wani GIF ɗin a wayarka, za ka iya ɗaukowa sai ka ɗora a jiki. Sannan nan idan kana son ka sa sticker ne a jiki. Sannan wannan shi ma kuma idan kana son ka ɗora wani text, wani rubutu a jikin GIF ɗin, to za ka taɓa ne ya kai ka cikin wayarka. Za ka taɓa ne zai kawo ka nan, za ka zaɓi kalar rubutun da kake so sai ka rubuta ko ma me. Sannan nan za ka ɗan gyara shi ne idan kana son ya kasance yana da shadow haka. In kuma ba ka so shi ma za ka cire duk dai yanda kake so. Sannan nan font za ka zaɓa yanda irin rubutun yake. Ga font nan kala kala, za ka zaɓi irin wanda kake so kawai sai ka taɓa good. Shi kenan zai bayyana a kai. Za ka gyara shi duk yanda kake so. Sannan nan adjustment shi kuma za ka rage mai tsayi ne ko kuma faɗi. Kana taɓa shi zai kawo ka, za ka taɓa nan inda aka rubuta alamar biro ɗin nan. Kana taɓawa za ta kawo ka nan, za ka iya rage mai tsayi haka. Misali yanzu za mu iya zaɓar shi haka. Kun gani ya koma iya haka kawai. Za ka iya mai da shi iya haka. Sannan nan color, za ka iya canja ma hoton color.
Za ka iya ƙara mai haske kamar dai yadda za ka editing ɗin hoto ko bidiyo, ka ƙara mai haske ko kuma ka rage mai yanda kake so za ka yi. Sannan nan an rubuta direction. Idan kamar ya kalli hagu ne, in kana son ya zo ya kalli dama, to za ka taɓa nan, ko kuma in duk yanda kake so za ka yi shi. Sannan drawing, za ka iya rubuta wani abu a jiki. Misali, idan na taɓa nan, zan zaɓi kalar da nake so sai in zana. Ko ma me kake so ka yi a wajen za ka rubuta. Za ka iya ƙara mai girma ka rage. Za ka iya dawowa nan effect, za ka iya zaɓa ma effect. Sannan ga su nan dai abubuwa dai kala kala, ba lallai ne sai mun yi bayanin su ba. Za ka iya sa mai frame, ga frame nan kala kala. Za ka iya yanke wani waje daga ciki. Misali, za ka iya matso da shi nan, ka matso da shi nan. Za ka iya yanke can gefe ko kuma wani wajen. Idan ka gama duk abin da za ka yi, sai ka taɓa good ɗin nan, zai kawo ka nan. Za ka iya zaɓa a nan, za ka iya mai da shi bidiyo amma babu audio saboda hoto ne. Sannan za ka iya mai da shi GIF ɗin. Sannan kuma nan za ka iya zaɓar low, za ka iya zaɓan medium, za kuma ka iya zaɓan high quality ɗin nan shi kenan. A low quality za ka iya sa shi a ƙaramar waya ka yi amfani da shi, amma idan ka sa shi a high babu yanda za a yi ka yi amfani da shi a ƙaramar waya, sai dai a babbar waya. Duk dai yanda ka zaɓa. Sannan idan ya yi ma, kawai za ka taɓa OK ɗin nan. Shikenan zai processing, shikenan har ya gama, yana nan a cikin wayarka. Yanzu za ka iya kunna shi. Sannan idan bidiyo ne za ka sa, za ka taɓa wannan shi ma wannan na kusa da shi ɗin nan, kana taɓawa zai kai ka cikin wayarka. Za ka zaɓo bidiyon da kake so. Misali yanzu bari mu zaɓi wannan bidiyon. Kamar yadda kuke gani, gashi ne ya kawo mana. Bari mu kunna shi mu gani. Yawwa, kun gan shi bidiyon. Shi ma kamar yadda ake editing ɗin wancan, za ka iya rage mai girma, ka ƙara mai, sai ka yi done ɗin shi. Zai kawo ka nan. Duk dai yanda ake editing a wancan, shi ma wannan haka za ka yi editing ɗin shi. Sannan nan speed, za ka iya ƙara mai idan za ka iya ƙara mai speed idan kana son ya ƙara gudu. Sannan za ka iya rage mai speed kamar yadda kuke gani. Kana gamawa kawai, tun da dai mun nuna editing ɗin wancan, ba sai mun sake nuna editing a wannan ba. Kawai za ka taɓa good ɗin nan, zai kawo ka nan. Za ka zaɓi duk dai mun yi bayaninsa a baya, sai ka taɓa OK. Kana taɓa OK, shikenan zai processing, shikenan ya haɗa ma shi. Shikenan ya bayyana, gashi nan. Gashi nan, shikenan akwai shi yanzu a cikin wayarka, za ka iya kunnawa.
To 'yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon namu ya burge ku. Kar ku manta da like da share ɗin wannan bidiyon, sannan ku yi mana subscribe a wannan channel ɗin tamu domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A nan nake cewa wassalamu alaikum.